Warahmatullah. Malam, in dai har Turanci ne matsalanka, kuma kai baka iya Turanci ba, kuma kana so ka fara ɗana yadda ake ji idan ana magana da Turanci, ka tsaya a wannan bidiyon. A iya waɗannan formulolin da na kawo da kake gani a gaban screen ɗin nan, za ka iya tsaye da bidiyon, ka je ka ɗauko fefa da takarda ka rubuta. Sannan ka maimaita bidiyon kallo ɗaya, kallo biyu, har kallon da za ka fahimta. A yau ɗin nan ni kam in dai baka iya Turanci ba, Turanci kake so ka iya, sai na sa ka fara magana a da Turanci. Saboda haka kai dai kawai ka biyo ni step by step akan waɗannan kalmomin da na kawo. Insha Allahu a yau ɗin nan za ka fara magana in short term da Turanci. Kuma idan dai har kuna min like da comment, ina ganin wannan bidiyon nawa yana tafiya yadda ya kamata. Insha mana Allahu Rabbi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka fara sanin Turanci. Duk da dai Turanci yare ne mai zurfi, amma kuma za ka fara sanin abubuwan da suka kamata, wajibai da kuma ƙa'idojin Turanci. Idan za ku biyo mu tun daga lecture da za mu saukar, kuma sannan kuka bani mu support, insha mana Allahu Rabbi abu ne na tsawon lokaci wanda ba yanzu zai tsaya ba. Saboda haka kada ku manta da subscribe da kuma share da comment da liking. Na gode, mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani, muna da kalmomi da muka kawo guda aƙalla ba a ƙasar ba kalmomi guda biyar, kuma da su yau za mu haɗa turancinmu domin ku ga eh wannan da gaske ana haɗe ana magana da Turanci, ba dole sai kana da kalmomi da yawa ba. Word number one, muna da kalmar will, ga ta a nan gudarin. Ta biyu muna da kalmar cook. Kalma ta uku muna da kalmar foot. Kalma ta huɗu muna da kalmar not. Kalma ta biyar kuma muna da kalmar I. A cikin waɗannan kalmomin su ne za mu ɗauka domin mu yi turancinmu, kada ku manta. Ina fatan za ku tsaya ku fahimta. Bari mu fara darasinmu, za mu goge su. Shi yasa na ce ka tsaye da bidiyon ka rubuta su da fefa da takarda. Kuma kana iya ɗaukar fefa da takarda ka yi jotting ɗin abin da za mu yi. Mu fara aikinmu. Kalma ta farko ita ce I. Wannan kalmar da ake ce ma I. Kowa da kowa ya san abin da wannan kalmar take nufi, in ma baka sani ba ka tsaya ka ji. Kalmar I da Turanci pronoun ne. Tana nufin ni. Duk da za mu zo mu yi noun, amma wannan ta inda zan fara samfur ne za ka fara ganin testing idan kana da buƙatan ka koyi Turanci. Tana nufin ni haka. Wannan kalmar I ɗin nan fassarar ta shine ni kawai. Ni. To, yaya za mu fara amfani da ita? Muna da kalmar will haka. Kalmar will. Kun fahimta, kuna gani? Kalmar will. Ita kuma kalmar will abin da take nufi lokacin abin da za a yi. Misali, zan yi abu kaza, to zan yi ɗin shine will. Zan yi shine will. For example haka. Zan yi haka. Haka kalmar will tana nufin zan yi. For example now, da Turanci kawai idan kana so ka koyi cewa zan yi, kawai abin da za ka yi shine za ka sa I ɗinka tana nufin ni, sai ka zo ka sa will ɗinka haka. Tana nufin I will haka. To daga inda ka ga wannan I will ɗin nan, to tana nufin zan yi. Kun gane? Yanzu mu zo mu sa fassarar wannan I will ɗin nan, tana nufin zan yi. Shi yasa nake ce muku ko dai da kake ganin ka sha wahala wajen koyon Turanci, baka iya Turanci ba, ko kuma ka biya kuɗin ka, malam ka tsaya ka natsu. Malam, zan bi da kai ta hanyar da dole sai ka iya magana da Turanci. Wannan kalmar tana nufin I will, tana nufin zan yi. To yanzu ko da Hausa ne za ka iya zan yi tafiya, zan ci abinci, zan yi wanka, zan shiga mota, zan yi kaza, zan yi kaza. Yanzu ku ga man tun yanzu ban fara ba kawo formulan da za ka bi domin ka fara koya ba, saboda daga inda ka koyi cewa zan yi, me ya rage maka? Kawai saura kalmomin da ke gaba. Bari in gwada maku wani abu. Ka dai riƙe man da I will tana nufin kalmar zan yi. Wannan tana nufin ni, I kenan. Wannan kalmar tana nufin ni. Wannan I ɗin nan tana nufin ni. Ina fatan dama ba ku manta fassarar da na baku ba. To, for example now, I will tana nufin zan yi. Yanzu akwai sanwa abinci. Menene sunan dafa abinci? Dama na san kun rubuta, sai ka zo ka rubuta wannan kalma. Akwai cook. Haka shine sunan kalmar girkawa ko kuma dafawa. Cook yana nufin girka ko kuma dafawa. For example now, yaya zan ce zan yi sanwa? Sai in ce I will cook. Zan yi girki. Zan yi sanwa. Yanzu nan da na ce I will cook yana nufin zan yi, sai in zo in sa sanwa ko kuma girki. Duk ɗaya ne. Haka yana nufin zan yi sanwa. Wannan shine fassara, wannan kuma shine Turancin. Nan sama wannan illahirin haka fassarar shi ɗaya na haka.
Yana nufin I will, zan yi, cook, sanwa. Kun gani? Kowane gida da gida, kowane gida da gidan shi. I will, zan yi, cook, sanwa. I will cook, zan yi sanwa. For example, wannan ma kana iya ɗauka ka rubuta shi. Ko kuma ka rubuta I will, zan yi, cook, sanwa. To idan ka ce I will cook, zan yi sanwa kenan. Menene sunan food? Shine menene sunan abinci? Shine food. Food shine abinci. To for example haka na kawo shi. Food. F O O sai D shine abinci. Wannan shine abinci. Kun gani? Allon ya ɗan matse, bari in maido shi na wajen. Food yana nufin abinci. Food yana nufin abinci. Shi ma sai ka ba shi fassarar shi. Abinci. Wannan shine turancin, wannan shine fassara. To yanzu in ce zan dafa abinci. Tunda na baku sunan I, na baku sunan will, na baku sunan cook, duk na baku fassarar shi. Yanzu in ce zan dafa abinci. I will cook food. Zan dafa abinci. Bari ku gani. I will cook. I will cook food. I will cook. Haka. Shikenan. Har ka fara haɗa sentence ɗinka. To yanzu dan Allah a nan guririn a adalci da in zo kawai in zo in kawo muku sentence ɗin cewa kawai I will cook shine fassarar shi shine zan dafa abinci. Ƙara in kawo maka ta yadda ake haɗa formulan. Abin da ake shan wahala kenan a wurin koyo a turanci. Maimakon ka tsaya ka koyi turancin, ka koyi formulolin da ake bi ana haɗa jimla, a ka kwammace ka je ka dinga haddace jimloli. Kuma hakan ba zai baka dama ka iya turanci ta cikin sauƙi ba ko da ka iya. Amma wannan shine hanyar da ake bi. Yanzu nan guririn idan ka cire wannan cook ɗin nan kawai ka ce I will, misali zan yi tafiya, sai ka ce I will, zan yi, sai ka cire cook food ɗin nan sai ka sa travel. I will travel, zan yi tafiya. I will go, zan tafi. I will sit down, zan zauna. I will drink water, zan sha ruwa. Haka haka ake amfani da su. I will, for example, I will sweep, zan yi shara. Sweep shine shara. To for example, yanzu idan na kawo muku kalmomi na verb kawai, kalmomi na baku I will tana nufin zan yi kawai. For example now, kawai sai na ci gaba da zubo muku sweep shara, food, travel tafiya, go tana nufin shi ma tafiya, come tana nufin zuwa, arrive isowa, attended. Kawai da ka zuba I will ɗinka malam sai dai kawai ka ce I will go, zan tafi. I will come here, I will come, zan zo. I will go, zan tafi. I will attend, zan halarci ƙila meeting ne ko wani abu. I will eat, zan ci. To kawai da na kawo muku waɗannan kalmomin nan kawai malam da ka sa I will ɗinka malam ya rage ka iya turanci. Ka fahimta? I will cook food, zan dafa abinci. Kun gan shi nan guraren. Zan dafa abinci. Kun gan shi nan guraren fa fassarar shi ba wani abu ba ne ba mai wahala. I will cook food, zan dafa abinci. I will cook food, zan dafa abinci. For example now, mu aje wannan shi ma. Yanzu ka iya cewa kalmar zan dafa abinci. Bari in yi maku warwara. Dama na ce muku I tana nufin ni. Tana nufin ni. For example, cook. Okay, zan sa will ɗita. Will tana nufin abin da zan yi. Zan yi. For example, ita ma I will, zan, I tana nufin ni. For example, zan yi, I will, zan yi. To for example, I will cook. Cook. Ita ma kalma ce mai zaman kanta. Haka dafawa. Food. Food. Food, abinci.
Kun gani? So I will cook food. Zan dafa abinci. So yanzu ku gaya min, yanzu a iya wannan yanzu ba za ka iya turanci ba? Kawai yanzu ka ce zan dafa abinci da turanci, a iya wannan ba zai ishe ka yanzu ka fara iya magana da turanci ba? Shin yanzu baka samu formula ba? To bari in baku kalmomi guda biyu. For example, eat tana nufin ci, cin abinci ko kuma cin wani abu. Wannan kalman eat tana nufin ci haka. Eat tana nufin ci kuma menene? Misali yanzu za ka ce zan ci abinci, sai ka ce I will eat food. Kawai haka fa za ka yi. I will eat, bari in dawo daga nan sai in yi shi. I will eat food. I will eat food. Zan ci abinci. For example now kana iya cewa I will cook food. Zan dafa abinci. Kawai sai ka ce I will eat it kuma sannan zan, ko kuma I will cook food and eat it. Da turanci kenan. Waɗannan dai za ku ji turancin yanayin wani iri ga kuma waɗanda suka fara koya waɗannan ba wannan ba wani abu ba ne ba a gurinsu. So nawa dai abin da nake so ka fahimta shine ka riƙe fassarorin kalmomin da na baka, sannan kuma ka koyi haɗa su. Da ka koya shaf shaf za ka fara iya aiki da su. I will zan yi, cook dafawa, food abinci. Sannan kuma I will eat food. Misali ita ma tana nufin zan ci abinci. I will eat food, zan ci abinci. So abin da nake so ka tafi da shi shine a nan guraren waɗannan kalmomin ka tafi da su. Bari in ƙara maka da kalmomi misali kaman guda biyu. Guda biyu misali sai ka haɗa da su. Misali akwai kalman drink. Drink shi kuma bari in yadda za a fi gani. R D, sorry, D R I N K, drink. Drink yana nufin sha. For example shan ruwa haka, sha. Sannan kuma akwai kalman misali go, tana nufin tafiya. Kowa ya san kalmar go, duk da ma dai very very common word ce. Bari mu zaɓa wata kalmar, misali mu ce kalman me ya kamata a ce mun ɗauka. Misali I will run. Wannan kalmar bata zama, duk da dai mafi yawanci beginners sun santa. Run tana nufin gudu. Gudu. Gudu dai wanda dai muke yi. Yawwa, to wannan shine exactly abin da nake so na kawo. For example nan guraren bari ku ji yadda zan yi. Misali akwai kalman I will cook food today and I will eat it and I will run and drink water. After that I will go back home, kaza kaza haka dai. Shine yadda ake haɗa kalmomin turanci. For example now, to idan kana da buƙata, ba wai special class ba ne ba zan ɗauka ko kuma wani kuɗi za ku biya a WhatsApp ko kuma menene, a'a, ka tsaya ka natsu. Wannan kamar da ne muku bayani da bidiyo tun daga na jiya zuwa na yau introduction ne. Har yanzu ban fara muku real bidiyo akan yadda zaka fara ba. Wannan yadda zaka fara abubuwa ne. Yadda zaka ɗan fara iya magana, yadda zaka ɗan fara iya haɗa turancinka, yadda zaka fara sanin formula da sauran abubuwa. Amma idan ka natsu, idan ka natsu kana bibiya ta, zan nuna maka the best way, the best way, the special way, the greatest way that you are gonna learn English in the easiest way. So ka tsaya ka natsu, ka biyo ni, ka mun follow or ka mun subscribe, sannan kuma ka zo ka mun liking da sauran abubuwa. Insha Allahu Rabbi zan bi da kai hanya mafi sauƙi wadda za ka bi domin ka iya koyon turanci. Saboda haka na gode. Ina tunanin bidiyon nan namu zai tsaya a nan guraren. Sannan a next video namu za mu ƙaro adadin yawan kalmomi waɗanda ba su gama zama very very common word ba. For example, akwai kalmar renovate, renovate ko kuma a ce renovate. For example, this word ba lallai kowa ne a ce a fara sanin ta ya fara iya yadda ake amfani da ita ba, sai dai waɗanda suka fara iya turanci. For example now, kalmar renovate tana nufin kamar irin updating ko kuma sabunta abu ko kuma gyaran abu. For example, kitchen ne ya kata kata ko kuma ɗaki ya kata kata, kana buƙatar zaka gyara shi, to kana iya cewa renovate. I want to renovate my room, or I want to renovate or renovate it.
I renovated the kitchen, na gyara kitchen ɗin. So abinda nake so da ka fahimta nan gurin, kamar subscribe, sannan kuma a wajen comment section ka faɗi min ra'ayinka, shin karatun nan yayi tsauri koko yayi sako-sako koko yayi yadda ake da buƙata. Saboda haka na gode, za mu tafi. Sannan kuma a next video za mu dawo, za mu ƙara magana akan a topic ɗin da muka yi a yau da kuma waɗannan kalmomin da kuma faɗaɗa turancin da muka fara ɗaukowa a yau muka fara. Saboda haka na gode, sai mu haɗu da ku a sabon bidiyo na gaba. See you later and I wish you all the best and success.